Wato ina baku labari, ƙasar nan ko an daina raba kalanda a matsayin souvenir. Wannan ma da ƙyar na samo wannan. Tun muna yara aka koya mana muka iya, sannan kuma muka haddace wannan waƙa wanda ake cewa 30 days have September, April, June and November, all the rest have 31, sai February mara tabbas. Amma duk da rashin tabbacin February, mun san wanne ne zai zo 28, sannan kuma mun san wanne ne zai zo 29. Shin a matsayin ki na mace, yadda kika san kwanakin wata, hakan kika yi ma kanki farin sani? Shin kin san tazaran kwanakin al'adanki? Kin san ranar da kike ƙyanƙyashe ƙwai? Ba ma wannan ba, kin san tazarar ranakun da ke tsakanin wannan al'adan da kuma al'ada na gaba ko kuma wanda ya gabata? Ina nufin menstrual cycle duration ɗinki kenan da Turanci. Aje wannan a gefe, shin kin san yadda ake ƙirgawa? Kin iya lissafin kwanakin watan naki? Sau da dama wasu matan sukan ce bayan sun yi laulayi kuma sun san suna da ciki, kawai sai su ga al'adansu ya zo. Wanda ba haka ba ne ba, ba kuma al'ada ba ne ba, saboda ba da yawancinsu suna ɗauka cewa irin wannan al'adan ne wanda ake yi na implantation bleeding, wanda mace ke yin al'ada a lokacin da take da ƙaramin ciki, wanda kusan ba haka ba ne ba. Sai dai me sukan ɗauka cikin waɗannan alamomi ko na ovulation ko kuma alamu wanda ke nuna cewa period na gabatowa, su ɗauke shi a matsayin laulayin ciki, saboda yawa daga cikinsu alamomin suna da kamanceceniya. A matsayinki na mace, sanin tazaran kwanakin al'adanki zai taimaka miki sosai matuƙa, ba matar aure kaɗai ba, hatta ke da baki da tsayayye, zai taimaka miki wajen sanin saƙon da jikinki ke ƙoƙarin isarwa. Saboda sau da dama idan al'adar mace yayi jinkiri, akwai saƙon da gangar jiki ke ƙoƙarin isarwa. Amma ta yaya ma za a yi ki sani bayan ba ma ki san tazaran kwanakin al'adanki ba? Idan kika san tazaran kwanakin al'adanki, zai taimaka miki wajen sanin waɗannan saƙuna da jikinki ke isarwa, sannan zai taimaka miki domin ki san ranar da kike sakin ƙwai. Bugu da ƙari, zai taimaka miki wajen iya zaɓin tsarin iyali wanda ya dace da jikinki da kuma lafiyanki. Shi daɗin wannan ilimi yana tare da bonus ƙwaya ɗaya, domin zai taimaka miki wajen sanin ranar da kike iya samun ciki da kuma ranar da ko da kin ci kasuwa ke da mijinki, ko da ba kya kan kowane irin tsarin iyali, ciki yayi nan, ke ma kin yi nan. Ta yaya ake wannan lissafin tazarar kwanakin al'ada kenan? Bari in koya muku. Yanzu za mu ɗauki wata ɗaya muyi lissafin yadda ake wannan lissafin kenan. Bari mu ɗauki April. Shi yadda ake lissafin menstrual period, farko idan kika fara, za ki fara lissafin shi ne daga ranar da kika fara ganin jinin al'adanki, shine day one ɗinki. Yanzu misali zan ɗauka cewa a ranar 1 ga wata, ranar Tuesday kenan, kun ga na yi circling ɗin one ɗin nan, shine na fara ganin period ɗina. Zan yi circling ɗin shi, sai mu assuming cewa sau biyar nake ganin jini. Kun ga kenan day 1, day 2, day 3, day 4, day 5. Duk cikin wa'innan kwanakin cikin jini nake. Amma yadda za ka fara calculation ɗin wannan tazarar kwanakin al'adanki shine tun daga day 1 zaki fara shi, ki marking ɗin day 1 ɗinki. Zaki iya samun ko calendar ko ki rubuta a littafi gudun mantuwa, ko kuma ki marking ɗin shi a cikin calendar ɗin wayanki. So sai ki fara cigaba ƙirgawa, ki ringa ƙirgawa biyu, uku, huɗu, biyar, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, 10, 11, har misali mu ɗauka cewa da na dinga ƙirgawa, na dinga ƙirgawa, sai da wata ya kai 29 na ƙara ganin wani jinin. Kun ga na ga jini kenan a 1 ga wata. Sai na ƙirga, na ƙirga, na ƙirga, sai kuma ina cikin ƙirgawa, sai kuma a 29 na ƙara ganin wani jinin. To lissafin ki zai tsaya a nan ne, zai tsaya a 28, saboda nan da kika fara ƙara ganin sabon jini ya koma a cikin wani sabon watan ƙirgan ki kenan. So tazaran al'adan ki zai zama cewa from 1 ne, daga 1 zuwa 28, shine duration ɗin cycle length ɗinki na wannan tazaran al'adan ki tsakanin al'adan da ya gabata da kuma wannan ko kuma wanda ke tafe. Ba ina nufin cewa idan kika samu kalanda za ki fara ƙirga ne daga 1 zuwa 28 ba, a'a. Za ki fara ƙirgawa ne daga ranar da kika fara ganin jinin al'adan ki, shine zai zama na cewa ɗaya, shine day 1 kenan, zuwa ranar da ana gobe za ki ƙara ganin wani sabon al'ada. Amma ta yaya za ki gane hakan? Za ki gane hakan ne kawai ta hanyar idan wani al'adan ya zo. Misali kina cikin ƙirgawa, kina cikin ƙirgawa, sai kawai yau kika ga wani sabon jinin. Kin ga ƙirgan ki kenan, za ki dakatar da shi a matsayin jiya kenan. In jiya ne 28 ɗin, Ko kuma 27 ko 26 ko 32, shine zaki tsayar da shi shine a matsayin daidai kwanakin tsayin al'adanki. Ba dole sai menstrual cycle ɗinki ya kai 28 ba. Kuma akasin hakan ba yana nuna cewa kina da matsala bane ba. Amma sai dai me, da yawan mata menstrual cycle ɗinsu na kwana 28. In menstrual cycle ɗinki ya faɗa cikin 21, 22, 23 kika ga sabon jini, ko 24, 5, 32 da 3 har da 5, ba matsala bane ba, dai a cikin suna cikin daidai range ɗin da mutum zai iya ganin cycle ɗin shi. Sai kin fahimci wannan menstrual cycle ɗinki ne za ki fahimci saƙunƙuna da dama wanda jikinki ke ƙoƙarin isarwa, wanda kuma zai miki amfani matuƙa sosai. Amma ni ba da kin yi na wata ɗaya ne kaɗai zaki ce, "A okay, wannan watan ya zo 28, to shikenan, kin bari, kin riga kin gano wata wanki." A'a, ba haka ake yi ba hajiyata. Zaki yi shi ne aƙalla so shidda kenan, zaki yi shi ne na tsawon wata 6, ki jera wata 6 kina yin shi. Ko kuma in ba za ki iya ba, za ki aƙalla na ƙaranci wata 3, za ki jera wata 3 kina yin wannan abun, saboda da dama akwai wasu factors wanda ke ɗan latsa menstrual period ɗin mace. To idan kika yi a wata ɗaya, sannan kuma aka samu wani abu ɗan ya ɗan latsa period ɗinki, ba ainihin ƙila ba lallai cycle ɗinki ne kika gano ba. Idan kika fahimci wannan lissafi sosai, za ki gane dalilin da yasa jini ke zuwa miki sau ɗaya a wata, sau biyu a wata, ko kuma wani watan ma ya tsallake ba tare da ya zo ba. Misali, idan kina cikin wa'inda cycle ɗinsu ya faɗa 21 ko kuma 22 haka, ƙasa da abin da ke 28, za ku ga cewa da yawancinsu sau biyu suke al'ada a wata, wanda kuma hakan lafiya lau ne. Idan kina cikin da yawan da ke da al'ada mai ƙirgan 28 ga wata, za ki ga cewa sau ɗaya kike al'ada, wanda shi muka fi sani normal ne shi ma. Idan kuma kina cikin wa'inda ke da cycle mai tsayi kamar 35, 34 ko kuma abin da ya wuce 28 haka, za ki ga cewa ke ma kina al'ada ne sau ɗaya, ko kuma wani sa'in ma wani watan na tsallakewa ba tare da kin yi al'ada ba. Ba kamar idan kina cikin wa'inda kwanakin zubda jinin su bai kai, kwanakin period ɗin su bai kai 5 ba, 4 haka, ƙila kina al'ada ne na sau uku a wata haka. Za ki ga wani watan ma ya tsallake ba tare da kin yi al'adan ba, wanda kuma fine ne, ba jinkiri ba ne ba, kuma ba wani matsala ba ne ba. Idan ba ki da waya, sannan kuma ba ku da kalanda a gidanku, ki samu takarda da biro ki ringa ƙirgawa a haka. Idan shi ma ba ku da takarda da biro a garinku, ki samu duwatsu ki ringa ƙirgawa: ɗaya mafarin ƙirga, biyu idon ɓarawo, uku ƙafafun murhu, huɗu tayoyin mota. Ki ringa ƙirgawa a haka da su. A sannu a hankali zan koya mana yadda ake lissafa ovulation da kuma fertile and non-fertile day, ranar da mace ke fiddo ƙwai da kuma ranar da za ta iya samun ciki da kuma ranar da ba za ta samu ciki ba, ko da da ita da mijinta sun ci kasuwa. Amma kafin nan, mu ƙoƙarin gane yadda ake lissafin menstrual cycle. Ga matan da suka san yadda ake lissafa menstrual cycle, suka san kuma yadda ake lissafa ovulation, fertile and non-fertile day, su taimaka mana su rage mana hanya a comment section su koya mana domin wasu ma su ƙaru.